بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba da 'yan uwa masu kallo da masu sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan rana mai tarin albarka. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa muna daga cikin waɗanda aka 'yanta daga cikin wuta a wannan wata mai albarka, watan azumi mai albarka, a wannan dare mai albarka. Dare ne da ake ƙoƙari a cikin shi domin kowa ya fafutuka ya ga ya nemi wato falalan daren Lailatul Qadar. An yi ta bayani, malamai daban-daban a wurare daban-daban sun yi ta bayani akan mahimmancin waɗannan darurruka. Ga Ramadan ya fara tattara nashi ina shi zai tafi. Mai bakin ciki yana bakin ciki saboda lada da falala da ɗimbin alkhairi da ke cikin wannan wata zai wuce shi. Wanda kuma yake farin cikin Ramadan zai wuce saboda shi kuma Ramadan ɗin ya takura mishi, ya hana shi walawa. To muna roƙon Allah ya shiryar da irin waɗannan. Kamar kullum, kafin mu fara, wato kafin a buɗe layin waya, ina so in yi tambihi, wato faɗakarwa, da ya zama cewa mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske mu kiyaye da waɗannan abubuwa. Na farko, duk lokacin da mutum zai tambaya, ya yi amfani da wato tambayarsa shi karan kanshi. Kar ya ce ya ji malam wane ya ce kaza, saboda ilimi yana da faɗi, kuma duk mai amsa tambaya ko mai ba da fatawa yakan bayar ne gwargwadon ilimin shi, shi da ya sani. Sai ya zama kaman ana zama kaman mutum in ya ba da amsan, sai ya zama kaman yana mai da martani ne ga wancan malamin, kuma ba haka ba ne. Amma idan mutum ya tambayan shi kawai, ina da tambaya, menene hukuncin kaza, ko menene kaza, ko yaya ake yin kaza, shikenan kawai, ba ruwanka da bayanin cewa wani malami ya yi bayanin ko kuma bai yi bayanin ba. Wannan kenan. Sai mata da mazaje da kuma yan uwa waɗanda suke tambaya akan abin da ya shafi yan uwansu, ko wata husuma ta faru tsakanin miji da mata. Shawarar da za mu bayar a nan shine, in mace ce za ta yi tambaya akan mijinta, to kada ka yi tambayan ta ce mijinta yana mata kaza, yana mata kaza. Saboda me? Saboda watakila sirri ne a tsakaninsu, watakila yan uwanta ba su san da wannan ba. Lokacin da take tambayan nan duniya take ji, watakila wasu daga cikin yan uwanta tana ji wannan, ko kuma yan uwan shi mijin, sai ya zama cewa ya zama sanadiya na kambamawa. Gara a yi tambayar da sigar misali, menene hukuncin kaza, menene hukuncin mijin da yake wa matarsa kaza, ko menene hukuncin matar da take wa mijinta kaza, idan shi mijin ne zai yi tambaya akai, ko meye hukuncin yan uwan miji da suke wa matarsa kaza. Wannan zai fi sitirce abin, ba ɗauka akan kanki ba, ba ɗauka akan kanka ba, saboda ka sai a zama an samu wato sitirce wannan fitina ɗin, kar ta fara, kar ta ci gaba da bunƙasa har ta zama kuma ta yi yawa. Har yanzu idan mutum yana tambaya, ya zama ya yi tambaya don Allah, yana neman amsa ne don ya samu ya bauta wa Allah da shi. Kar ya ji tambayar don ya ji yana neman sauƙi, ya tambayi malam wane ya ji amsar bata mishi daɗi ba, ya je ya tambayi malam wane ya ji amsar bata mishi daɗi, yana ta neman sai wani malami ya dace da son zuciyarsa ya bayyana mishi abin da yake so. A'a, zai bauta wa Allah ne da wannan amsan da za a bashi. Saboda haka muke roƙo 'yan uwa masu albarka, ku yi tunani wajen tambayoyi da za ku yi wanda zai amfanar da ku, zai amfanar da wasu. Kuma ba dole ba ne filin ba sai lallai tambaya ba. Ka iya yin tsokaci, ka iya yin ƙarin bayani.
Cewa kaman kaza da aka yi magana akai akwai ƙarin bayani akan kaza da kaza, saboda ilimi ne yana da faɗi, kuma lokacin ba zai bar dama a yi ta bayani, a yi ta kawo hujjoji, a yi ta kawo dalilai, sai a cinye lokacin a lokaci a tambaya ɗaya ko kuma a matsala guda ɗaya. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya albarkace mu, ya albarkace ku, ya albarkaci waɗanda suke gudanar da wannan shiri. Kafin a buɗe layin telefon da za a fara, in an buɗe kuma to shikenan za mu fara amsawa. Zan so in yi tsokaci mai mahimmanci akan 'yan uwa da suke itikafi. Mun riga mun san cewa itikafi abu ne mai matuƙar mahimmanci. Mun faɗi cewa ma'anan itikafi shine mutum ya lizimci masallaci, kada mutum ya zama ya yi wasa da wato shi itikafin, kada ya je ya dinga harkokin duniyansa ko ya dinga wasu abu wanda yake bai shafi wato shi itikafin ba. Ya kamata mutum ya zama cewa ya dogara da karatun Alkur'ani da salloli da azkar. Kar ya fita waje sai in larura. Laruran ita ce wanka, biyan buƙata na ɗan adam ko kuma abinci idan ba wanda zai kawo masa wannan abinci ɗin. Sa'an nan kuma har yanzu yana da kyau mai itikafi babu matsala idan wani ya kawo mishi ziyara, za su iya tattaunawa saboda ziyarar da shi ya kawo masa ɗin, za su iya tattaunawa, babu matsala a wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Aisha ta rawaito tana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla summa itakafa azwajuhu min ba'dihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ɗabi'arsa yayi itikafi a goman ƙarshe, yayi ta yi har duniya, har Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ran shi daga duniya. Sa'annan kuma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya mutu, matan shi suka yi itikafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi har ya bar duniya. Sa'annan kuma wato matan shi suka yi itikafi su ma har suka bar duniya. Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, shi ma ya rawaito hadisi wanda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya atakifu, kana Rasulullahi sallallahu alaihi ya atakifu fi kulli Ramadan 10 ayyam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin kowane watan Ramadan yana yin itikafi na kwana 10, yana lazimtar masallaci domin ibada, ya kakkaɓe duk wani rayuwar shi ta duniya ya ajiye ta a duniya, wato ya koma wata irin rayuwa ita siffa ta mala'iku, yana yi na kwana 10. Falamma kana al'amul ladhi qubida fihi a itakafa 20 yawman. Shekarar da Allah madaukin sarki ya karɓi ran shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi itikafi na kwana 20. Idan muka lura a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake raye, duk abin da zai yana yin shi daidai, amma a shekarar da zai mutu sai ya dinga ninka abubuwan. Karatun Alkur'ani da yake ya dinga ninka, mala'ika Jibrilu da yake zuwa mishi ya dinga zuwa mishi sau biyu maimakon zuwa sau ɗaya ya dinga yi. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata wato mutum ya kula sosai a abin da za ka yi a ƙarshen rayuwarka ka mutu kana kai, shine babban abin da ake buƙata a kai. Mutum zai siffantu da siffa ce ta mala'iku. Don haka mutum zai karanta Alkur'ani, wannan shine yafi kamar yadda muka ce. Sa'an nan mutum kuma zai yi lizimci masallaci, ba zai fita ba. Sa'an nan zai samu masallaci da ake, in zai yiwu ya samu masallacin da ake sallar juma'a a ciki, don kada ya zama yawan fita, kada ya fita yana neman masallacin da zai yi juma'a idan zai juma'a za ta riske shi a wannan lokaci, ko kuma ya zama masallacin da ake kamsa salawat, idan kar ya dinga fita zuwa neman inda za a dinga sallah. Saboda haka ake so. Don haka Malikiya ta shanya, wato ta sanya daga cikin sharaɗin yin itikafi dole ne a yi shi a masallacin da yake ana sallar juma'a a ciki. Har yanzu a masallaci, niyyarka ta zama kyakkyawa ce, ya zama cewa ka yi niyyar za ka yi wannan itikafi ne don Allah. Kar ya zama ka yi shi ne don wata biyan buƙatarka, ko don riya, ko don sum'a, ko don wani abu wanda yake na duniya. Na biyu kuma shine haramun ne ya zama ka Wato ka rungumi matarka. Ba mutum baya runguman matarsa a cikin wato ainihin wajen itikafi din. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kada ku kuskura ku rungumi matayanku alhalin kuna itikafi a masallaci. Da wannan nake cewa za mu fara karɓan wayoyi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam malam, barka ina wuni.
Rage lafiya kalau, rage karan talabijin ɗinki, ki gaya mana sunanki da ƙasar da ke fito ko?
Na rage malam, Ummu Hafsa ne daga Najeriya.
Ummu?
Ummu Hafsa daga Najeriya.
Umma Hafsa.
Eh.
To barka da zuwa Umma Hafsa.
To sannu malam. Ina tambaya ne akan sallar tahajjud.
Sallar tahajjud.
Eh.
Na'am.
Yanzu idan yanayin imam yadda yake tsayawa.
Dan daga muryarki kaɗan.
Wajen sujada.
Na'am.
Idan ya yi sujada sai kalla wasu kan ɗauki.
Rage karan talabijin ɗin, karan talabijin ɗin ya hana mu ji magana ɗin. An rage? To bismillah. To Ummu Salma, Ummu Hafsa, talabijin abin nan ɗinta ya yanke. Wane ne kuma kan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wanda yake kan layin, bismillah, wane ne kan layi?
Alo?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alo?
Assalamu alaikum.
Alo?
Baka ji na? Assalamu alaikum. To shi ma wannan ya yanke. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai ba su dama su ƙara kira. Wane ne kuma akan layi?
Malam, tambaya na shine kamar jiya da na bugo kuma na ga tambayan da na yi kuma kamar baka fahimta sosai ba. Na farko shine
Wane ne akan layi?
Abdulrashid Salihu daga Bauchi, Najeriya.
To Abdulrashid.
Malam, yawwa malam, jiya na yi tambaya akan cewa kuma na ga kaman baka fahimci tambayan ba sosai. Tambayan ita ce mutum ne yake da matansa guda ɗaya da ɗansa namiji guda ɗaya da kuma ‘'yarsa mace guda ɗaya.
Na'am. Na fahimta yanzu.
Ya Ne sahun sallah Yawa.
Ya za su yi sahu? Ya za su yi sahun sallah ko? To.
Sai kuma na biyu shine azumin idan mutum ya yi sanadin mutuwan wani, to azumin da zai yin an gaya mana cewa zai yi wata 2, to a cikin watanni guda biyu kuma mun san akwai mai 29, akwai mai 30. To yawanci na ga ana cika 30 din 60. To tambayan shine mutum zai iya fara daga 1 ga wata, idan kuma ya ce mai 29 ne ya san ya yi wannan kenan ya ci gaba ɗorawa har ta iya yiwa ya zamo guda 60 ba biyu ne ko 60 ba ɗaya akan ƙarfafa da malamai suke yi mutum ya yi 60. To wannan shine tambaya na, da fatan da ka tashi lafiya, kuma da fatan na roƙon malam sai ran da Allah ya kawo shi jihar Bauchin Najeriya a musada zumunci. Na gode, tashi lafiya ne magana Bauchin Salihu.
Allah ya saka Allah ya saka da alkhairi Malam Abdulrashid Salihu daga Bauchin Najeriya. To kamar yadda muka ji, Umma Hafsa ta yi tambaya akan tahajjud, tana maganan sujada, amma sai wayarta ta yanke. Ban san me take nufi da sujadan ba, saboda haka zai zama cewa muna ba da hanzari don ban san ƙarshen maganar ba, don haka ba za mu iya amsa tambayar ba don ba mu san ina ta dosa ba. In Allah ya ba ta dama ta sake kira, to shi kenan za mu insha Allah ta'ala za mu amsa. Abdulrashid daga Bauchin Najeriya yanzu ya gama magana. Jiya ya yi tambaya akan yadda ake sahun sallah. To na ba shi amsa, yake cewa yana kan ban fahimta ba ne. Na fahimta kuma alhamdulillahi, ƙarin bayani kawai za a yi. Mace ɗaya, mutum yana da sallah da shi da matarsa da ɗansa da kuma ‘yarsa, ya za su yi sahun sallah? Abin da za su yi sahun sallah shine da shi da ɗan nasa za su yi sahu guda. Wato shi zai tsaya Ɗansa zai zauna a hannun dama, ya zama kamar su biyu suke sallan. Sannan da matarsa da 'yarsa mace za su zauna a bayansu, za su yi sallah a bayansu, su kuma za su yi sahu guda. Shikenan, wannan shine yadda ake sallan. Jiya abin da na ce, idan mutum ne shi kaɗai zai yi sallah dama babu matsala. Idan su biyu ne za su yi, da shi da ɗansa ko da shi da wani namiji ko ma waye, to shi zai tsaya ne a hagun wato wanda mamunsa, shi kuma mamun zai zauna a dama na liman. Shikenan. Idan kuma maza ne guda biyu za su yi sallah tare da liman, wato mutum uku kenan, shi liman zai tsaya a gaba, su kuma su santan bayansa za su tsaya. Idan akwai mace ƙwaya ɗaya, to za ta tsaya a bayansu ne. Idan namiji ne da shi da ɗansa za su yi sallah da kuma matarsa, to su biyun za su jeru da shi da ɗan, matar za ta tsaya a bayansu. Idan su biyu kawai za su yi sallan daga shi sai matarsa, to shi zai tsaya a gaba, matar shi za ta tsaya a baya, ba za su jeru ba. Wannan shine kawai siffar da ake yin sallar kenan idan jam'i ne. Idan mata ne dukansu za su yi sallar, ga wanda suka halatta cewa mace za ta iya yin sallah, za ta iya yin jam'i, kuma ya tabbata din, to saboda haka so sai su ba za su, ita ba za ta wuce gaba ba, a za su jeru ne kawai a sahu guda, za su abin nan, za su jeru. Wannan tambayar kenan da ƙarin bayani, Malam Abdulrashid, Allah ya ƙara maka wato fahimta. Sai tambayar ka ta biyu, kafara da aka ce za a yi na kwana 60. A nan Malam Abdulrashid ana magana ne da azumi 60, ba ana magana ne da wata biyu ba. Ba a cewa wata biyu. Duk inda aka ce za a yi kafaran sai a ce kwana 60 ne a jere. To in ko kwana 60 ne, ba ruwanka da batun wata ya kai kwana 29 ko kuma yana da 30. Kuma ba dole ba ne ai kafara a farkon wata. Kafara in za ka yi bisa ga yadda kai kake so ne za ka fara. Watakila ka fara a tsakiyar wata, watakila ka kai kwanakin za ka ƙirga. Idan ka ƙirga kwanaki suka kai 60 daidai, to shikenan ka gama kafararka. Ba ruwanka da lissafi na watanni zai kai 29 ko kuma 30. Da wannan muke cewa Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi. Kuma za mu ci gaba da bayanin da muke akan abin da ya shafi itikafi har yanzu, kar dai a manta. Da yake yanzu lokacin shi ake ciki, kuma yana da kyau mutum ya san cewa wato duk ibadar da zai yi ya san menene hukuncinta kuma wane irin lada Allah ya tanadar masa. Mun ce mutum zai fita daga siffa ta ɗan adam a cikin lokacin da yake itikafi, zai koma ga siffa irin ta mala'iku. Siffan mala'iku su gaba ɗaya rayuwarsu a ibada take. Ibadan nan da suke yi suna yin ta ne wato Allah maɗaukin sarki, ba sa gajiya. To kai kuma sai ka ce bari ka ɗauki a cikin kwanaki na shekara guda, bari ka ɗauki kwana 10 kacal, kai ma ka siffantu da irin wannan siffar, duk da cewa ba za ka siffantu ne siffar gaba ɗaya ba. Bari mu karɓi layi waya kafin rage ƙaran talabijin ɗin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum malam.
Alaikum assalam. Tala rage ƙaran talabijin ɗin kaɗan ko?
To malam.
Suna da kuma ƙasa.
Aisha daga Ghana.
Aisha daga Ghana.
Eh.
To barka da shigowa.
Ka je malam, na gaji sannan sa.
To menene tambayar ki?
Malam, tambaya na na farko ne.
Na'am.
Na yi azumi zuwa mai a sha ruwa.
Na'am.
Sai na ci alama dai kamar aila dai na zuwa ne. Suke har na gama kan baki. Sannan ya ce ya. An ka kewaye sannan na gan kamar.
Aisha, ƙara rage ƙarar rediyon ki. Ƙaran yayi yawa.
To. To malam.
To shi.
Bayan na sha ruwa, sai na ga kamar na ga aila na kuma na sami sha ruwa na.
Kafin ki sha ruwa kin duba baki gani ba?
A ban duba ba.
To amma bayan kin
Na bayan na sha ruwa na share sannan na ga kamar aila, amma gabanin sha ruwa na ga alama kamar ina ji da kamar abu na zuwa min kamar aila.
To yayi kyau. Ya shine ke so me hukuncin azumin ki ko?
Hello. Hello.
Na'am, ina jinki.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam ina jinki.
Salamu alaikum.
To malama, wane ne kuma kan layi?
Wane ne akan layi?
Suleiman Abdullah.
Abdallah.
Suleiman Abdullah.
Jamal Abdallah daga ina?
Suleiman, Suleiman.
Suleiman Abdallah.
Mai sunan ka aiwa?
To, masha Allah. Sunana Muhammad ne.
Aiwa, Muhammad sunan ka?
Muhammad Suleiman, na'am.
Ana Suleiman Abdullah.
To, masha Allah, Abdallah Suleiman, Suleiman Abdallah, marhab.
Tambaya ta kuɗi gare ni kamar 30 miliyan kuɗin Sudan.
Na'am.
Kuɗin ya shekara. To kuma ya ga kawo ta ne na samu kuɗi ta ne na ɗora a saman su. Yanzu su wancan 30 kamar 30 miliyan mu na Sudan haka ya shekara, amma yanzu na ɗora a saman su ba su shekara ba. An na tashi fidda musu zakka duka zan fidda musu gaba ɗaya ko kuma wanda ya shekara zan fidda?
Na'am.
Aiwa, ita ce tambayar ta.
To, Allah ya saka maka da alkhairi, Malam Suleiman Abdallah.
Allah ya diga lafiya.
Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum.
To, kamar yadda kuka ji tambayar Malam Suleiman Abdallah, yana da kuɗi ne wanda yake sun kai nisabi kuma sun shekara. Don haka da ya samu waɗansu kuɗin sai ya ɗora a kai. Amma tambayarsa shine, shin zai cire wa waɗanda suka shekara wannan kuɗin da suka shekara su zai cirewa zakkan, ko kuwa har ma waɗanda ya ɗora a kansu? A nan asalin kuɗi da mutum yake samu suka shekara su ne yake cirewa zakka. Amma idan wasu kuɗi suka zo kuma alhalin wa'annan kuɗin su ne suka jawo wa'annan kuɗin da suka zo, su ne za ake kai. Saboda haka zai ɗora ne a kansu ya cire musu zakka gaba ɗaya. Dukkan abin da mutum ya mallaka su zai cirewa zakka. Ba zai ci to ai wa'annan ba su shekara ba, duka dai nashi ne, tunda asalin kuɗin sun riga sun shekara, to su ne zai cire zakkan ya ɗora musu ya ba da ainihin zakka ɗin. Na tsallake tambayan Aisha daga Ghana, wacce take ta fara cin tambaya akan ta yi azumi, wato tana jin alaman kaman wani abu yana zuwa mata, amma bata tabbatar ba, bata kuma duba ba har sai da ta sha ruwa. Da ta duba sai ta ga wato jinin al'ada ne ya zo mata. Saboda haka me hukuncin azuminta? To, a gaskiyar magana, tunda har akwai alama kuma a shar'ance an ba da dama duk lokacin da mace kafin ta je ta yi sallah ta je ta duba, musamman ma in tana zaton cewa daidai lokacin al'adanta ya kusa, ana son duk lokacin sallah ta je ta duba ta tabbatar. Amma wannan ya bata alama har kuma tana jin cewa eh akwai wani abu. Saboda haka in akwai azumi, ta yi azumi a wannan rana, wannan azumin wancan al'adar ne ya riga ya zo mata. Saboda haka azumin ya riga ya ɓaci kenan, ana bin ta bashin wannan azumi. Bayan an sha ruwa za ta rama wannan azumin shi da kuma shauran azumin da za ta sha daga nan har zuwa a ga watan ƙaramar sallah da za a yi idi. Saboda haka ina kira ga mata da su yi ƙoƙari su dinga dubawa rayuwarsu gaba ɗaya ta ta'alluki ne ta ibadarsu, an ɗora ta ne akan wannan wato al'ada tasu da take zuwa, jinin haila ko jinin biki. So kar mutum ya yi wasa da shi, kar mace ta yi wasa da wannan. A kowane lokaci ta tabbatar, domin hukunce-hukunce sun ɗori da yawa akan wannan. Hukunci na farko na ibada, hukunci na biyu na ainihin wato saduwanta tsakaninta da mijinta, hukunci na uku na rabuwa tsakaninta da mijin, duk an rataya shi ne akan wannan. Iddanta yana tafiya ne akan al'ada, hakanan kuma wato kuɓutan mahaifarta duk da al'adar ne ake iya ganewa. Saboda haka Malama Aisha, ki iya ƙoƙarinki ki ga cewa duk lokacin da kwanakin al'adanki suka zo ki dinga dubawa akai-akai. Kuma idan kika ji alaman akwai wani abu, ko da ƙwaƙwalwarki ce take gaya miki cewa akwai wani abu yana zuwa, dan ki kau da kokwanto, ya zama cewa kin kawar da kokwanto, to sai ki je ki duba. A yanzu ma ko da ba hailan ba ne ya sauko, idan kika zauna har abada za ki zauna a cikin kokwanto cewa jinin al'adanki ya zo, kina azumi, yanzu dai ana binki bashin, kwakwalwarki ta dinga gaya miki ana binki bashin azumi ɗaya kenan. To dan ki fita daga cikin wannan sarƙaƙiya na kokwanto ɗin, bayan azumi sai ki rama wannan azumin da kike tunani na wannan al'adan da ya zo. Wannan kenan. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu. Muna bayani akan wato itikafi. Muna bayani akan itikafi in ba a manta ba. Daga cikin abubuwan da suke wato ɓata itikafi Shine yin jima'i, mutum ya sadu da matarsa. Wato wannan laifi ne mai ɗimbin yawa, kamar yadda yake ɓata aikin haji, haka kuma yake ɓata itikafin mutum. Kamar yadda muka ce, Allah maɗaukin sarki yana cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, kar ku yadda ku rungumi matanku. Wannan kinaya ba inda Alƙur'ani yake magana. Duk inda zaka ji Qur'ani zai magana tsakanin saduwar namiji da mace, sai kaga cewa ya kewaye shi, ta yadda in kana karanta Alƙur'ani daga farko har ƙarshe ba za ka karanta wata aya da za ka ji ta motsa maka wata sha'awarka ba. Sai dai a ce kar ku shafe su, za a ce kar ku rungume su, kada ku yi kaza. Haka za ka ga ayar Alkur'ani take nuna. Wannan yana daga cikin gidigar abin da yake bata itikafi. Na biyu kuma abin da yake bata itikafin mutum shine mutum ya fita daga masallaci, wato ba tare da wani dalili ba, ya je kasuwanci, ya je wasu kasuwancin shi, ko ya je wasu abubuwan da yake ba tare da shari'a ta yarda da wannan abun ba, hatta ya tafi sallar jana'iza ko ya tafi gaida mara lafiya, duka wannan yana ɓata wa mutum itikafin shi. Amma abin da zai zama bai ɓata itikafin ba shine abin da muka ambata. Idan mace ce tana cikin itikafi sai al'adanta ya zo, to wannan itikafin shi ma ya ɓaci, kamar yadda azuminta yake iya ɓaciya. Haka nan kuma idan tana ciki sai ta aihu, wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ke ɓata itikafi, saboda jini ya fito a jikinta, jini na haihuwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mana mata masu ciki su haihu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin. Sai mai tambaya ta gaba wanda ya rubuto tambayansa kamar haka, yana cewa ga ta malam, ina da tambaya, menene hukuncin mutumin da yake tahajjud, bayan ya idar an idar sai kuma ya tashi ya ci gaba da wasu sallolin a cikin kuma wannan daren? Da fatan malam zai tashi lafiya. Babu suna, babu gari. Mai wannan tambaya, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana ganin idan mutum ya yi sallar tahajjud tare da liman, asali shine idan ka fara sallah tare da liman kar ka yanke har sai kun idar gaba ɗaya, saboda ka samu ladan da ake samu na gaba ɗaya. Na biyu, da yawa kuma suna tambaya kan wanne ne ya fi falala, shin mutum ya sallah a gida shi kaɗai ko ya je ya yi tare da liman shi ya fi? Kullum amsar shi ne yana komawa ga shi mutum ne abin da ya fi. Idan mutum mai kasala ne wanda yake ba zai iya jurewa ba, amma idan ya zo masallaci tare da liman zai iya jurewa, sa'annan kuma zai jajirce zai yi, to ya zo masallaci ya yi tare da liman ya fi mishi alkhairi. Amma idan mutum kuma zai iya jajircewa ya yi, watakila shi liman suna tsawaitawa sallan izu 6 kawai za su yi, shi kuma zai iya yin izu 20 ko 30 a cikin wannan daren, to zai yi. Tambayar malam da ya yi shine idan mutum aka idar da sallar tahajjud kawai sai kuma mutum ya tashi ya ci gaba da yin sallolin shi, ai ba a haramta cewa idan an yi sallar tahajjud shikenan an yanke dukkan salloli ka gama su kenan ba. A'a, wannan wani wato gwargwado ne da limamin yake ganin zai iya yi, don haka ya yi. Sai dai kawai abin lura a nan, in an yi sallar tahajjud din wani lokaci akan yi alkunut, wato akan yi wuturi. Idan aka yi wuturi aka gama, to ba a yin wuturi sau biyu a dare ɗaya. La wutirani fil laila, babu wuturi sau biyu a dare ɗaya. Idan liman ya yi wuturi kai ma ka yi tare da shi, kuma kana so ka ci gaba da ƙarin sallolinka, kana da zaɓi ɗayan abubuwa guda biyu. Na farko shine da ya ce assalamu alaikum an gama kenan, to kai sai ka tashi sai ka ƙara raka ɗaya, ka rusa wancan wuturi ɗin kenan, ya zama cewa kai baka yi wuturi ba. To sai kuma ka ci gaba da sallolinka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul laili mathna mathna, sallolin dare raka'a biyu ne, raka'a biyu ne, an yi raka'a biyu ayi sallama, an yi raka'a biyu ayi sallama. To wannan kenan. Na biyu, hanya ta biyu, in baka so ka rusa wato wutirinka da kai tare da shi liman, sai ka bar wannan wutirin naka, ka yi wutirin. So daga baya sai ka ci gaba da yin sallolinka raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu. Idan ka zo ƙarshe kuma ba za ka yi wutiri ba. Amma magana ta farko wanda za ka yi wutiri a ƙarshe shi ya fi inganci, domin ana son ƙarshen ibadarka da za ka yi a wannan daren Ya zama kayi wutiri ne. Ƙarshen ibadarka da za ka yi a wannan dare ya zama kayi wutiri. Da fatan wanda ya tambayan yana saurara kuma yana nan yana ji. Sai mai tambaya na gaba yana cewa, shin idan mutum ya yi ɗawafi, yana cikin ɗawafi, idan ya yi zai iya yankewa ya yi tarawihi sannan ya ɗora akan wannan? To, in na fahimci tambayar, idan mutum ya yi ɗawafi zai yanke ya dawo, wato yana cikin ɗawafi ya bari ana sallar tarawihi ya yi sannan ya dawo ya yi. In Allah da in muka dawo hutun rabin lokaci za a ji amsa. Kar a yi nisa daga akwatin talabijin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ramadan wata mai albarka, wata na neman yardan Allah. To ya kamata mu tashi tsaye, mu dage, kada mu yi sakaci, kada mu yi wasa a wajen aikata ayyuka wanda Allah yake yarda kuma Allah yake so. Kai bawan Allah namiji mai saurare na, da ke baiwar Allah mace mai saurare na, wani mai yekuwa, wani mai kira zai kira a cikin mutane yake: ya kai mai nufin alkhairi, ka fuskanto, ka juyo, ga wata nan na alkhairi, ga wata nan na neman yardan Allah, ga wata nan na aikata aiki na ƙwarai. Aqbil, fuskanto ka aikata alkhairi a cikin wannan wata.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Bayan kafin aje hutun rabin lokaci akwai wanda ya tambaya akan hukuncin yana ɗawafi, shin zai yanke ɗawafin an tada sallar tarawihi kuma ya yi sallar tarawihin, bayan ya idda sallar tarawihin kuma ya koma ya ci gaba da ɗorawa a inda ya tsaya ko kuwa? To Allah ya saka maka da alkhairi kuma Allah ya ƙara maka buɗi da fahimtar addini. Ɗawafi idan mutum yake yi, aka zo ana sallah, kafin mu zo ga sallah aka zo aka tada sallah ɗaya daga cikin salloli da ake yi, magariba ko kuma isha ko kuma kowace irin sallah, to duk inda mutum ya kai, ya yi kewayo ɗaya ne ko biyu ko uku ko ma nawa ne, zai dakatar da wannan ya yi sallar nan ya bi liman, saboda sallar farilla ce, tilas ne ya tsaya ya yi sallah. Sallar tarawihi nafila ce, ba za ka bar nafila don wannan saboda ka bar ɗawafinka saboda ka riski sallar nafila ba. Don haka in ka fara ɗawafi, ko ma wani irin nau'in ɗawafi kake yi, sawa'un ɗawafin nan naka na umra ne ko na bakance ne ko na wanne iri ne, tunda kana magana ne akan sallar tarawihi, yana yiwuwa cikin Ramadan kenan. Saboda haka wannan ɗawafi da kake yi, idan na nafila ne ma kake yi, to nafila ba ta fi nafila ba, ba za ka bar wannan nafilan ka je ka yi wata nafilan ba. Wannan kenan. Saboda haka za ka ci gaba ɗawafinka har sai ka idar. In ka gama ɗawafinka ba gama tarawihi ba, kana so ka je ka samu sallar tarawihin, sai ka je ka yi abin da ka samu a cikin sallar tarawihin, shikenan ka bi abin da ya wuce ka. Kuma in kana so cikin dare ne kai ma sai ka ci gaba da yin sallolinka, kamar yadda muka ce salatul layl mathna mathna, dukkan sallolin da za a yi bibi ne, kai ma sai ka jona. Wannan kenan. Saboda haka a nan za mu iya ƙarawa ga waɗanda suke ganin cewa shin idan mutum ya yi ɗawafi, yana cikin ɗawafi, Zai iya yankewa ya je waɗansu abubuwan bayan ya daɗe, kamar alwalar shi ta warware, ga wanda suke ganin cewa dole sai da alwala, zai je alwala. Musamman yanzu haram a cinkuse yake, ba wuri kurkusa. Da idan alwalan mutum ta warware zai iya ya dubi wani wuri a kusa da a cikin haram ɗin zai alwalar shi, amma sai ya zama alwalar ta warware ta inda yana buƙatan sai ya je makewayi ya dawo. Kaga wannan za a ɗauki lokaci mai yawa kafin ya dawo. Kuma idan ya dawon zai fara ɗawafin ne ko kuwa zai gina ɗawafin shi akan inda ya tsaya? Hakika wannan malamai sun samu saɓani a junansu. Malamai sun samu saɓani a junansu, an samu saɓani har maganganu guda biyu. Mazhabar Shafi'iya da mazhabar Hanabila a Hanafiya su sun tafi akan cewa mutum zai gina ne akan ɗawafin shi komai tsayin lokaci. Idan mutum bawali ya kama shi ko kuma alwalar shi ta warware, ya tafi ya je ya yi alwalan shi, ya ɓata lokaci, ya yi kamar minti 30 ko 40 ko sa'a guda, idan ya dawo sai ya gina ne akan wato ainihin abin da ya yi. Su a wurin su muwalat, wato jerawa, jera wannan shauɗi ashwat da ake yi, kewaya ɗakin Ka'aba da ake yi, ba sharɗi ba ne a wurinsu. Saboda haka amma Malikiya da Hanabila su sun tafi akan cewa in dai har ya yanke ɗawafin shi kuma lokacin ya yi tsayi, to idan ya tafi in yana dawowa zai fara ɗawafi ne daga sabo. Saboda me? Saboda yana cikin sharɗi na wato dole ne sai ya jeransa su kamar yadda ake jera salloli, haka sai ya jeranta su. Kenan mutum don ya fita daga cikin wato kokwanto, ya fita daga cikin abin nan, shine mafi kyau mutum ya fara ɗawafinsa don ya zama shi kanshi ya samu nutsuwa a cikin zuciyar shi. Mai tambaya ta gaba yana tambaya cewa malam, menene hukuncin mutumin da yake bin jam'i sai liman yana ƙira'a shi kuma yana bin limami ɗin, shi ma yana karantawa saboda ya iya abin da liman yake yi? To Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. In na fahimci tambayarsa, yana cewa shin mamu zai iya bin liman don shi ma ya dinga yin karatun surar da liman ɗin yake karantawa don shi ma ya iya? To Allah shiga bata malam, ai wajen sallah ba wurin koyon karatun Ƙur'ani ba ne. Idan mutum yana so ya koyi karatun Alƙur'ani sai ya tafi ya je ya samu malamin da ya san Alƙur'ani, ya zauna a wurin shi, ya nuna mishi, ya karantar da shi, ya iya. Amma in ana karatun Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin cewa kowa ya yi shiru, kada mutum ya zama ya abin nan, ya rikita da liman. Wane ne akan layi? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ummu Ammar daga Sudan.
Ummu Ammar, bismillah.
Ina da tambaya na farko, kamar mutum ya yi sallah na farilla.
Rage Rage karan talabijin din, ƙara yayyawa.
Ba na kusa da talabijin.
To bismillah.
Idan mutum ya yi sallah ta farilla ya yi sallama, yana kyau ya tashi a lokacin da ya yi istighfar nan bai tashi ya kawo nafila?
Sake zuwa, ban fahimci tambayar ba.
Idan mutum ya idar da sallah na farilla, to nafilar da ake a gaban sallah, da ake a gaban sallah na farilla din.
Na'am.
Yau to idan mutum yana idan farilla din, to bai yi wa'annan azkar da ake na bayan sallama na fita daga farilla ba, to sai tashi kawai yayi Nafila.
nafila.
Yauwa, to yana da kyau ko kuma akwai laifi?
Na'am.
Sai tambaya ta biyu. Kamar addu'ar nan ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith.
Na'am.
To ƙarshen ta ba la ilaha illa anta, yana da kyau mutum in ya kare a cikin tasbihai ya kara la ilaha illa anta, ko kuma yanda take haka zai yi ta?
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya kiyaye, Allah saka muku da alkhairi da ku da ma'aikatan gidan duka gaba ɗaya.
To, masha Allah. To alhamdulillah. Akwai wani kuma kan layi? Wane ne akan layi?
Na'am, Allah shiga tsakanin barka ne.
Barka kadai, wa muke tare da shi?
Kana magana da Adam bin Abdullah insha Allah daga Najeriya.
Ahmad?
Adam, Adam.
Adam, marhab. Na'am.
Bismillah. Alaikum salam. Bismillah Malam Adam, ina jinka.
Barka da yamma, insha Allah lafiya malam.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na da la ibada.
To mun gode Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Na'am, akwai
malam na. Hello?
Ina jinka, ina jinka.
Shiga da malam, barka da insha Allah lafiya ibada.
Alhamdulillah, ina jinka, je ka kai tsaye, je ka tambaya ka kai tsaye ko kuma bayani ko ƙarin bayani.
Zai malam, ina muku fatan alkhairi insha Allah.
To jazakumullahu khairan, kai ma haka muna muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku da kai da zuriyarka gaba ɗaya.
Insha Allah kuma ina buƙatar lamba kan zai yi.
To ka tambayi control za su baka insha Allah.
To godiya nake.
To madalla, sai an jima. Na'am. To wane ne kuma akan layi? Malam Adam ba shi da tambaya.
Eh, Hamisu ne daga Nijar ne.
To Malam Hamisu, barka da shigowa.
Barka da malam, barka da shan ruwa.
Alhamdulillah, ya jama'a ku?
Alhamdulillah, an gode ma Allah.
To bismillah Malam Hamisu.
Eh, dama watan da ce kamar wata dabba ce mota ta banka haka.
Na'am.
Sai naman jikinta ya hitar da jikinta, amma dabba ba ta mutu ba. Har ila yau sai kuma wasu suka ɗauki wannan naman na jikinta wanda ya hita wadda mota ta hidda daga ciki, sai suka je suka gasa suka ci. Kamar su ya yake wannan shi naman yake.
Na'am.
Cin naman da suka yi.
Okay.
Eh.
To Allah ya saka.
Bakin tambayar da yake.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske da tambayar ka. To tambaya guda biyu ta Ummu Ammar. Tambaya ta farko, an yi sallan farilla. Bayan an idar da sallar farilla akwai baqiyatus salihat wanda ake tasbihi da ake yi. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, a kuma cike da la ilaha illallah har zuwa ƙarshe. So sai mutum bai yi wannan ba, ana yin sallama sai ya tashi ya kawo nafila tukun. Bayan ya nafilan sannan daga baya yi, babu laifi. Amma an fi so idan mutum ya yi wannan ya yi tasbihin sannan ya nafilan. Amma idan ya kaddamar da nafilan akan tasbihin babu wani laifi akan wannan. Addu'a kuma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Yadda ta zo, idan addu'a ta zo ta ibada yadda aka sanya ta a inda ake so a yi, to ba a san wani ƙari ya shigo ko ragi, dan ana so ka yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Idan ko mutum ne yake yin addu'arsa shi da kanshi ne yake yin alfazun dai ba su saba wa sunna ba, to zai iya yin addu'a da dukkan abin da mutum yake. In kuma ruwaya ce guda biyu, wata ta zo wannan ta zo da waccan, waccan ta zo da wani abin daban, wannan kuma ta zo da shi ba, to duk wanda mutum ya ɗauka ya yi. Amma in aka ware wani wuri na addu'a na musamman, manzon Allah ya ce a wuri kaza ga addu'ar da ake yi, to ba za ka ɗauko waccan da take da ƙarin ba, sai ka yi iya wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan wurin, don ya zama kayi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Adam, Allah ya saka maka da alkhairi daga Najeriya. Kai ka yi godiya ne kuma ka gode wa su ma'aikatan wannan gidan talabijin, kuma su ma suna jinka, su ma suna maka addu'an Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi, kuma lamban waya za a baka insha Allah ta'ala. Malam Kamisu daga Nijar, wanda ya tambaya ta ƙarshe yanzu yanzu nan, yake cewa mota ce ta banke wato wata dabba, ko da dai bai faɗi wace irin dabba ba ce, saboda wannan dabban wacce ake ci ce ko wacce ba a ci ce. To almuhim dai ko wacce ake ci ce ko wacce ba a ci ce, sai aka zo aka samu wani ɓangare na naman jikinta ya fita, sai wasu suka ɗauka suka gasa suka ci. Ba haramun ne, ba dama. Ma quti'a minal bahima fa huwa hayyun fa hiya mayyit, fa hiya hayyun wa huwa mayyit. Duk abin da aka yanka daga jikin dabba, ita dabban tana raye, shi wannan abin ya zama macaccen abu, ba za a ci ba. Saboda haka haramun ne a samu wani abu na jikin dabba, sawa'un wannan dabban mota ce ta buge ta, ko kuwa mutane ne suka je suka yanke, kamar misali su yanke bindinta a jiki, ita kuma ta gudu abinta bayan sun yanke, ko kuma masu farauta su gwabci su yanki wani ɓangare na barewa, ita kuma barewan ta gudu abinta, ko da za ta mutu a ta je ta mutu a wani wuri, in dai lokacin da suka yanki wannan tana da ranta, to haramun ne, ba za a ci wannan dabba ba, za a ci wannan naman ba, domin mushe ne shi a jiki sai an yanka. Balantana kuma baka bayyana mana cewa wannan dabban ma wacce ya halatta a ci ne ko kuma wacce bai halatta a ci ba ne. Da wannan nake cewa ƙila Malam Khamis daga Jamhuriyar Nijar, mun amsa maka tambayanka. Allah ya saka da alkhairi. To in ba manta ba, muna bayani akan mutumin da to wurin ya tafi, sai dai mu je ga wata tambayar wacce take rubuce, na manta inda asalin muke magana akai. Mai tambaya ta gaba yana tambaya akan, malam, menene hukuncin mutumin da yake sallah sai jini ya zubo masa a hancinsa, yaya zai yi, ya sallarsa kuma take? Alhamdulillahi, yanayin jini da yake zuwa mutum nau'i ne daban-daban. Idan aka ce jini ya fito ta hancin mutum, watakila muna kiran shi haɓo, jinin ya zo ne. To mutum ba zai yi sallah da jini a wannan lokaci ba, tunda yana da dama da zai iya fita ya je ya yi ainihin, yana da dama da zai je ya yi wato ya wanke sannan ya sake dawowa. In Allah da za mu amsa. Wane na kan layi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam tula.
Malam Aisha daga Ghana.
To Malama Aisha daga Ghana.
Salamu alaikum.
Kin sake dawowa ne?
Eh malam, tambaya ta na biyu.
To menene tambayar ki?
Ya hankuri malam, ni da mijina ne. Ba kusa yake da yana nisa.
Na'am.
To Malam Musa, duk abin da ya kamata miji ya yi matan shi yana min 12. Amma wani sa'in she ina neman irin waɗansu ƙananan abu yana min nauyi in tambaya, saboda ko me ka tambaya ina baka. To ya sa ni in mai wani abu shi in tara kuɗi ka.
Na'am.
Kuma na tarar da shi kamar wani bi ina kan tara kuɗi amma ya yafe min kuma da wanda zan yi. Yasa ina son kuma ina da laifi wurin Ubangiji ko dai abin da nake ya dace ko bai dace ba, saboda yana min yadda ya kamata.
To yayi kyau Malama Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya yi albarka. To kafin in ci gaba da wancan tambayar, zan ansa tambayar Malama Aisha a gurguje kamar yadda muka faɗa.
Amin.
Tana cewa mijinta yana mata wannan shine adalci, duk abin da mutum ake mishi na alkhairi ya faɗa cewa ana masa alkhairin. To in ko yana miki alkhairi duka, babu dalilin da zai sa ki ƙara wani abu, domin auratayya tsakanin miji da mata abin da yake kawowa shine akwai yarda. Yarda duk lokacin da kokwanto ya shigo tsakani to zai zama akwai matsalar rashin yarda kuma. Tunda har yana yin komai to babu damuwa, kya iya tambayan shi cewa yi min kaza. In kuma kina jin nauyi din to ki haƙura da wannan abin da ya miki din kawai, ya zama cewa kin haƙura da shi. Allah maɗaukin sarki sai ka miki wata hanya. Inda yana miki ƙwauro ne, sai mu ɗauki hukuncin Hind, wato matar Abi Sufyan, da ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi Abu Sufyan mutum ne mai ƙwauro, baya ba su abin da zai wadace su. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa to ki ebi abin da zai wadace ki ke da ɗanki bil ma'aruf. Wannan shine. Amma tunda bawan Allah yayi yana iya ƙoƙarin shi, yana yin dukkan abubuwan da yake yi, to saboda haka babu dalilin da zaki wannan. Saboda haka kya iya samun shi a cikin hikima da shauransu cewa da Allah duk wasu laifuka da ka mishi ya miki afuwa, ya yafe miki, musamman cikin watan azumin nan da shauransu. Ko in an yi waya kuna waya, ki gaya masa cewa to dai akwai kurakurai dai za su iya faruwa tsakanin ke da shi, kina fatan ya yafe miki. Insha Allah ta'ala zai yafe kuma babu laifi. Kuma nan gaba kar a ci gaba da yin wannan. Ba a ƙara wa mijin wani abu ko a sa shi a karɓi wani abu sai idan an shiga matsala cewa shi mijin takurarren hannu ne da shi, baya ba da abubuwan da ya kamata ya bayar. Da fatan mun amsa tambayar ki. Sai mu dawo kan mai haɓo. Mai haɓo kamar da muke magana, tunda haɓo wani abu ne da ke zuwa, za ka iya zuwa ka wanke shi ka dawo ka ci gaba da sallarka. To sai ka yanke sallah don ba za ka yi sallah da jini ba. Sai ka je ka wanke ya tsaya, sai ka zo sai kuma ka gina sallarka sabuwa. In limami da liman kake yi to shikenan, limamin bai idar ba sai ka sake niyya ka bi shi. Abin da ka riska sai ka sallata tare da liman. Abin da kuma ya wuce ka sai ka tashi ka rama ko kuma ka tashi ka cika kamar yadda ruwayoyin suka zo guda biyu. Amma nau'i na biyu na jinin, idan jinin ya zama cewa na rashin lafiya, wato sukan mutum aka yi ko wani abu, kuma yana sallan bayan da zai iya yin sallan kuma yana ganin Ba zai fita ba. In ya fita kafin ya dawo wataƙila ma ran shi zai ƙare, zai mutu. Wannan babu laifi, zai sallah a cikin jinin shi, babu wani matsala akan wannan. Kamar yadda Sayyidina Umar aka cake shi da wuƙa kuma ya ci gaba da sallar shi har Allah maɗaukin sarki ya sa ya karɓi abin nan, ya karɓi ransa. Da fatan Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya saka muku da alkhairi. Mun zo ƙarshen lokaci, a nan nake cewa muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.